Ana ci gaba da aikin ceto don lalubo masu sauran lumfashi a baraguzan gine-gine bayan ƙaƙƙarfar girgizar ƙasar Afghanistan ta kashe mutane fiye da 800 baya ga jikkata wasu dubbai. Ko da yake matsalar rashin kyawun hanya da katsewar sadarwa ta haddasa gagarumar naƙasu a ƙoƙarin da ake yi na ceto rayuka. Ɗumbin gidaje ne suka rushe tsakar dare lokacin da iyalai ke tsaka da barci a sanadiyar faruwar girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6, wadda ta shafi yankuna da dama, musamman waɗanda ke kan tsaunuka a birnin Kabul, fadar gwamnatin Afghanistan, da ma wani sashe na Islamabad a Pakistan. A cewar hukumar da ke kula da ƙarƙashin ƙasa ta Amurka, akalla mutane miliyan 1.200 ne suka ji wannan girgizar ƙasa a sassan Afghanistan, walau a mataki na ƙololuwa ko kuma mataki na motsinta. Inda hukumar ke cewa shimfiɗar ƙasar yankunan da wannan iftila'i ya shafa ta motsa akalla sau biyar a cikin daren na jiya gabanin wayewar yau Litinin. Bayanai sun ce wannan girgizar ƙasar ta shafi akalla larduna biyar na Afghanistan, ko da yake a lardin Kunar na gabashin ƙasar ne lamarin ya fi tsananta, inda kakakin gwamnatin Taliban Zabihullah Mujahid ke cewa ta kashe mutum 800 tare da jikata wasu mutum 3,000. A lardin Nangarhar kuwa mutane 12 ne girgizar ƙasar ta kashe tare da jikkata wasu 250, sai kuma wasu mutane 58 da suka jikkata a lardin Lagman. Girgizar ƙasa ba sabuwar aba ce a Afghanistan, musamman a yankin tsaunin Hindu Kush, inda daga shekarun 1900 ƙasar ta ga munanan girgizar ƙasa har guda 12, ciki har da waɗanda aka gani ta baya-bayan nan da ta ƙunshi ta watan Oktoban shekarar 2023 mai ƙarfin maki 6.3 a lardin yammacin Herat da ta kashe mutane fiye da 1,500 baya ga rushe gidaje fiye da 63,000. Sai kuma a watan Yunin shekarar 2022 mai ƙarfin maki 5.9 a gabashin lardin Paktika na kan iyaka da ita ma ta kashe mutane fiye da 1,000 tare da barin dubbai ba tare da matsugunai ba.